أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا وشكرا طيب الأنفاس لله ذي الآلاء رب الناس، يؤطي ويمنع من يشاء بفضله وبعدله لا يقتدى بقياس، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. ينقوى wanda suke saurarona da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana, yau muna 17 ne ga watan Rabi'un Awwal, hijirar babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 3 ga watan 11 shekara 2020, inda kamar yadda 'yan uwa suka sani, wannan makaranta da wannan mu'assasa ta saba kusan duk lokacin da gari ya waye mukan wa mutane barka da zuwa ko barka da wayewar gari. Wani lokaci mukan waye gari da mai ke tafiya ne, sai mu tattauna shi gwargwadon abin da yake tafiya. Kwana biyu ba mu koma kan wancan maɓannacin ba, a la'akari da wato abin da aka samu kai a ciki na taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ta sa dole duk wani abu da kake a addinin Musulunci bai kai muhimmanci akan kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, bayan abin da ya shafi daraja da kima na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma zan dawo, mutane za su ci gaba da ganin barka da wayewar gari kan shubuhohin da wannan mufsidi, shi Amirul Fasidi ne, yake ta ƙoƙarin yaɗawa cikin al'umma. A wanda suke kallo za su ga abin da na rubuta yanzu shine wannan saƙo ne zuwa ga malaman jami'a, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba azzalimi ba ne, Allah baya zalunci. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi cewa Allah ya faɗa a hadisul qudsi, ya ce: "Inni haramtu zulma ala nafsi", ni na haramta zalunci a kankin kaina, da haka na sanya shi a tsakaninku haram ne, kada ku kuskura ku yi zalunci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A wasu bayanai ne nake so in ɗanyi takaitattu dangane da abin da ya faru a wata jami'a a cikin jihar nan tamu ta Kaduna a 'yan kwanakin nan. Kafin in zo maganar abin da yake faruwa na maganar malaman ASUU da suke ta yajin aiki, ake ta rikici tsakaninsu da kusan kowace gwamnati idan ta zo. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a Suratul An'ami a aya ta 129 daidai, ya ce: "Wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan", haka muke ɗaukan sashen azzalimai mu ɗora akan sashi, bima kanu yaksibuna, saboda su abin da azzaliman suke aikatawa. Wanda wannan ba'un ɗin babu sababiya ne. Da haka malamai suka ce: wa ma sallallahu ala zalimin, Allah maɗaukakin sarki bai taɓa salladawa ba akan azzalimi illa azlama minhu, face mafi zalincin shi. Wa hadha amrun ma'lum, wannan al'amari ne sananne. Wallahu azza wa jalla zakara zalika fi kitabihi, Allah ya faɗi wannan a Ƙur'ani a wani gurin da ya ce: zahara al-fasadu fil barri wal bahri, banna ta bayyana a tudu da teku, bima kasabat aidin nasi, saboda abin da hannun mutane take aikatawa, liyudhiqahum, shi kuma Allah dan ya ɗanɗana wa mutane uquba, ba'da allazi amilu, sashen abin da su ma suke aikatawa, la'allahum yarji'una, ko su mutanen sa koma zuwa ga Allah su gyara abin da yake matsala ne tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. A duk mutumin da ya kalli jami'o'in Najeriya da yadda malaman suke gudanar da, in na ci malaman, Ina nufin wasu, ba duka ba. Ina da alaƙa da dama daga cikin malaman jami'o'i, wasu suna mana alfarma ga admission can, takardu na ɗalibai, kuma za mu je neman wa ɗalibai duka. Ba ɗana da a ƙarƙashin organization ɗin nan tamu, wanda ya bayar da admission ɗin da za a ɗauki yara karatu, mu zo mu rubuta sunansa a tarihi kuma ya kiyaye, mutumin kirki ne. Wanda ya ƙi, shi ma mu zo mu aji, kuma a koran da karatu zai zo zan faɗa. Da haka duk wanda ya yi wannan makaranta abin tsiya, in ka ga ban faɗi sunanka ba na kira ka, to karatu ne bai zo kanka ba, kuma komai daren daɗewa ina nan zan zo kanka. A kowa ya ga irin yadda galibi za ku ga ana ta yajin aiki tsakanin malaman jami'o'i, suna neman abu wajen gwamnati. Kaga mutum ya yi digiri na ɗaya, na biyu, ya zama profesa, za ka ga watakila sai ya haɗa da bige-bige, ya karantar a wannan jami'ar, ya tafi can ya karantar. Irin waɗannan abubuwan kaga ga yanzu rikicin da ake a majalisa shine mai ana rikici a majalisa cewa sai kaga ɗan majalisa albashinsa miliyan kaza, alawun ɗinsa miliyan kaza, amma malamin jami'a sai kaga abin da wancan ɗan majalisan zai ɗauka a wata bai samun 1% na wannan abin. To yayin da ake zargin wa'ancan mutanen da cewa azzalumai ne, su ma fa a malaman jami'an nan fa akwai azzalumai da yawa. Shi yasa wannan sunnar ta Allah cewa wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan, ko kai malamin jami'a ne kai ma ka zama azzalimi, to haka Allah zai kawo wani kodagon azzalimi kai ma ya dora a kanka. Allah ya ce bima kanu yaksubuna, saboda abinda mutane suke aikata. Shi yasa ka karantar da ɗalibi, ka fi shi karatu a duniyar karatu, kai ake ji, kaga yayi gaba, kai ka koya mai abu, amma kaga ya tafi wani gurin da abin da kake ɗauka a wata don ka riƙe kanka, shi a wata ɗaya yana samun abin da ya kai ninki dubun abin da kake samu. Sannan ya amfani da damarsa shi ma ta mukami da matsayi ya danne ka, ya hana ka motsi, bisa ga wannan ainihin wato ƙa'ida ɗin cewa kadhalika nuwalli ba'da na ba'dan, haka muke ɗora sashen azzalimai akan sashi. Yanzu kuna kallon yadda kwanan nan aka zo taron ASUU ɗin, ya za a yi, ya za a yi, garin wajen taro ASUU ɗin aka kalli shugaban jami'a aka kwaɗa mai mari, aka tashi da rigima. Wataƙila kana da digirinka, wataƙila profesa ne kai, haka Allah zai haɗa ka da ɗan iskan gari ya same ka ya kwaɗa mamari, a tashi da rigima, shikenan. Wannan yana cikin abubuwan da suke Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Suratul An'ami, ya ce ƙulillahu yunjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikuna. Sai ya ce ƙul, ka ce musu, huwal qadiru ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum. Allah ne kaɗai yake da iko in ya ga dama ya turo muku azaba daga sama, aw min tahti arjulikum, ko ya turo muku azaba ta ƙasa, aw yalbisakum shi'an, ko ya sanya ku ƙungiyoyin da wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din, sashi ya ɗanɗana wa sashi uquba. Allah ya ce undur, ka kalli, kaifa nufassilul ayati, ya muke bayanin ayoyinmu, la'allahum yafqahuna, dan mutane su zamanto suna da fahimta. Kalman fiqihu Allah ya amfani da ita waje kusan 30 a Qur'ani, wanda kalman fiqihu adaqqu min al-fahmi, shi yasa Allah bai amfani da al-fahmu, bai amfani da al-fiqhu. Al-Imam Hassan al-Basri da al-Imam Qatada me suka ce? Nazalan hadhihi al-ayatu fi ahli al-iman, wannan ayat ta sauka akan masu imani ne. Wa qala qaumun, wasu mutane suka ce nazalat fil mushrikina. Da haka faɗin Allah da ya ce qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum, yana da iko in ya ga dama ya turo azaba ta sama, shine as-sayha wal hijara wal rih wat tufan. Tufan ba Allah cewa fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir ba, daga sama Allah yake to da ruwan. Sannan akwai wanda aka yi masa tsawa daga sama, dutse daga sama, duwatsu, iska daga sama.
Kamar yadda Allah ya yi ma'adawa da Samudawa da mutanen Annabi Shu'aibu da mutanen Annabi Lut da mutanen Annabi Lut. Aw min tahti arjulikum, ko Allah ya turo azaba ta ƙasan ku, kamar girgizar ƙasa da kisfewa, kamar yadda Allah ya yi wa mutanen Annabi Shu'aib da Qarun. Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, muka kisfe da shi da kuma gidajensa da kuma dukiyarsa. Ibnu Abbasin, turjumanul Qur'an, habru hadhihi al-umma, ya ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum. Allah yana da iko in ya ga dama ya turo azaba ta saman ku. Yace su ne as-salatin zalama, shugabannin azzalimai. Kai ka zama malamin jami'a bakin azzalimi, haka Allah zai turo wani wanda ka karantar da shi ɗalibinka ya zama ya fi ka zalunci, ya kawo abubuwa ya ƙaƙaba ma. Yanzu gashi nan an kawo maganin cewa duk wani ɗalibi malami da yake karantarwa za a yi tsari na bai ɗaya. In da kana karantarwa a jami'ar Kaduna, ka tafi Kano, ka tafi Sokoto, yanzu sai dai ka tsaya a Kaduna, kuma albashi ɗaya za ka karɓa, inda kana karɓan albashi uku ne. Sai ka ga malami a jami'a a semester darasin da ya kamata wa ɗalibai so uku a wata 3 ko 4 ba zai zo ba, bai wuce sau ɗaya ba ko sau biyu ko sau uku zai zo. Sai ka ga malami a jami'a yana ana siyar da littafi handout a kuɗinsa na ƙa'ida bai wuce ₦1,000 ba, amma sai ya buga yi masa kuɗi ya ce ₦5,000 ne, kuma kowa sai ya siya a hannun shi, kuma ya ce sharaɗin ka tsallake da test ɗinsa da jarabawarsa sai ka siya, in baka siya ba sai ya kayar da kai. Kai ya Allah ba zai kayar da kai a rayuwa ba? Ta yaya ana samun masu irin wannan ɗabi'u? Ku kuna azzalamai, sannan Allah ba zai kawo wasu azzalaman ya ɗora akan ku ba. Ta yaya? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan faɗan Allah ne, tunda ku malamai ne kun karanta, ko musamman ina magana da malaman addinin musulunci ne a cikinsu. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce as-salatina zalama, Allah ya turo ƙodagon azzalimai na shugabanni ya ɗora a kanku. Abin da kuke nema bai taka kara ya karya ba, kaga kuna ta nema abin ya gagara ya ƙi samuwa. Wannan shine abin da yake tafiya yanzu. Kaga malamai sai su zo, wani alfahari yake yi cewa za su haɗu da wani sai ya yi maganin shi saboda ya taho karatu. Zan zo zan babba da misalai. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya ce au wa min tati arjulikum al'abidus, ta ƙasan ku Allah ya kawo bayi munana, mutanen da da kuka mallake su, suke minority a cikin ku, suke kaskantattu, wulaƙantattu, sai Allah ya kawo dama su ya ara musu, sai su gallaza muku, su azabtar da ku. Shine aw min tati arjulikum. Kuma muna kallon wannan. Da haka don haka ya faɗa ya ce min fawqikum, min qibali kibarikum, ta ɓangaren manyan ku, aw min tati arjulikum min asfali minkum, min asfala minkum, daga mafi kaskancin cikin ku Allah ya ɗauko su ya ɗora su a kan ku su dinga yi muku azaba. Aw yalbisakum shi'an yaqtalidukum firqan wa yabussa fikum al-ahwa al-mukhtalifa, ya sanya ku kungiyoyi, son zuciya ya shigo ciki. Wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din, ya'ani as-suyuf al-mukhtalifa, sashi ya ɗauki makami, yaqtulu ba'dukum ba'dan, sashi ya zo yana kashe sashi. Shi yasa daga Jabir ya ce lamma nazalan hadhihi al-aya qul huwa al-qadiru ala an yab'atha alaykum adaban min fawqikum, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a'udhu biwajhika aw min tati arjulikum. Annabi ya ƙara faɗa ya ce a'udhu biwajhika aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din. Manzon Allah ya ce hada ahwanu aw hada aisaru, wannan shi yafi komai sauƙi a wajen Allah subhanahu wata'ala yi haka din. Ina faɗar wannan maganar ne, wannan maganar da nake faɗa, duk wanda ke rayuwa a Najeriya ya san yadda ɗalibai suke fama da matsalolin malamai a jami'a wajen tension da pressure. Nawa ne daga cikin ɗalibai Wani saboda firgici da tashin hankali na abin da yake facing na karatu a jami'a, tension ya kama shi ya mutu. Nawa ne? Nawa ne daga cikin ɗalibai, wasu musulmi wasu ba musulmi ba, suka kashe kansu saboda damuwar malaman jami'a? Kuna ganin cewa wannan zaluncin Allah sai ƙyale ku kuma? Nawa ne suke amfani da matsayinsu suna malaman jami'a, ka tura 'yarka karatu, mutum ya ce sai ya lalata 'yarka kafin ta tsallake kwas ɗinsa, sannan ya lalata rayuwarta kuma ya kayar da ita. Kuna ganin Allah zai ƙyale wannan zaluncin? Nawa ne? Wannan yana faruwa da yawa, kowa ya san abin da nake magana. Sannan ba wanda zai fito ya yi magana cewa ba za a faɗa abin da yake daidai ma. To wannan shi yasa kuma Allah yake ɗauko wasu wanda kun karantar da su, wasu kun girme su, yara, Allah ya ɗora su a kanku su azabtar da ku. Allah ya haɗa ka da ɗan gari ko ɗan iskan gari, a zo zaman taro ya tashi ya kwaɗa ma mari, taron ya watse, shikenan. Kuma duk wannan ukubar zalunci ne abin da yake faruwa. Nawa ne duk irin waɗannan matsalolin sun faffaru? To wallahi in malaman jami'a na kirkin cikinsu su ma ba su tashi ba sun kama zaluncin marasa kirkin cikinsu, wallahi wannan abin da Allah ya faɗa cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, to ukubar ba za ta tsaya kan wanda suke janyo bala'in ba kaɗai, har waɗanda ba su da hannu cikin bala'in sai ukubar ta shafe su. Nawa ne yake faruwa? Allah ka ji kan al-Imam Ibn al-Qayyim da yake faɗa, yace al-Imam Ibn al-Qayyim ya rasu hijira 751, da ya ce wa ta'ammal hikmatahu ta'ala, ka lura da hikiman Allah fi an ja'ala mulukal ibadi wa umara'ahum wa wulatahum min jinsi a'malihim, yadda Allah ke sanya wa mutane shugabanni ta irin jinsin aikinsu. Yace kai ka ce wato shugabannin mutane tana bayyana ne cikin surar aikinsu da masu mulkinsu. Shi yasa ya ce fa in istaqamu istaqamat mulukuhum, idan kuka tsaya masu mulkin ku su tsaya, wa in adalu adala, in kuka karkace su ma su karkace, wa in jaru, in kuka zama azzalimai, jarat mulukuhum wa wulatuhum, sai masu mulkin su ma su karkace, wa in zahara fihim al-makr wal khadi'a, ta yaya zai zamanto in ya bayyana cikin ku makirci da ha'inci, fa wulatuhum kadhalika, kuma shugabannin haka za su zama. Kai kana malamin jami'a ka yi amfani da damar ka ka cutar da wani, kai kana ganin Allah zai ƙyale ka, ba zai kawo wani ya dora akan ka ba kai ma. Da aka Ibn Qayyim yayi dogon magana cikin littafin sa Miftahu Darus Sa'ada akan wannan matsalar. Wani abu ya faru kwanan nan, wannan jami'ar da nake magana a Kaduna nan, ɗalibai da yawa sun koka, amma ba inda za su je su kai ƙara, kuma ba wanda zai yi magana. Allahumma na samu labari wani malami daga cikin malaman ya fito ya yi magana, Allah ya saka masa da alheri, ba sai na kira sunansa ba, cewa ana zagin wa'incan na saman a matsayin shugabanni. Ya ce ta yaya muna malamai ana amfani da dama ana cutar da mutane, sannan Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙyale wannan abu? Ta yaya? An fara tun da aka shiga wannan abin jarabawa ƙarfe 2 ake yi. Ranar juma'an nan da ta wuce, su sun san abin da ya faru. Wani bai garin nan, daga wani gari zai taso ya shigo nan garin, wani daga inda yake yana da nisa. Ba su sanar da ɗaliban nan ba, kawai daga ƙarfe 2 suka dawo da jarabawa ƙarfe 11, kuma a ranar juma'a. Ko wannan abin da kuka yi ba zalunci ba ne? Wasu sun riga sun taho daga wani guri, sanda za su shiga lokacin ake tashi, sanda ma suke shigowa makarantar lokacin su ga ana tashi daga jaraba. Kuma shikenan an kayar da kai, ba kuma wanda za ka je ka kai makara, kuma ba yadda za ka yi. Wannan ba zalunci ba ne? Kowa ya san abin da nake faɗa a abin da ya shafi system na karatun jami'a. Saboda haka gaskiyar magana, yauwa, malaman jami'a ya kamata su ji tsoron Allah, su duba girman Allah. In ba haka ba, kai ma haka zaka ƙara rayuwarka.
Ba gidan kirki, ba rayuwa mai kyau. Wallahi dan wallahi ba yadda za a yi Allah ya bakka ka ci gaba a rayuwarka sai idan Allah ya gamsu cewa kai ma kana nufin alheri ga mutane ne. Amma wallahi ba za ka zo ba kana nufin sharri ga mutane, kai dan wani ba ka so ya ci gaba, sannan Allah ya ƙyale rayuwarka da rayuwar ɗan da ka haifa ta ci gaba. Wallahi ba zai taɓa yiwa ba, ba zai taɓa yiwa ba. To da haka wannan saƙo ne zuwa gare su. Nema in saƙo na ya zo maka, duk ran da na zo na gitta gaban ka na zo karatu ka kayar da ni, shikenan. Wannan ba shi ba ne dalilin da zai sa a ƙi faɗar abin da yake na gaskiya. Kuma dama ita harkar ilimin nan amana ne, ko da sunan malanta ake yin abu, dole a fito a faɗi gaskiya kowa yake. Wannan shine alƙawarin da Allah ya ɗauka da duk wanda Allah ya ba su karatu, cewa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi, wallahi za ku wa mutane bayani, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye masa ba. Yana abin bakin ciki, akwai malaman da a jami'a za ka ga suna amsa sunan su ahalis sunna ne. Kaga mutum da gemu, kaga mutum ya ɗage wandansa, amma wallahi shine mafi cutar da addini wajen mu'amalarsa ga mutane. Maimakon ya zamanto kana ahalis sunna, mu'amalar ka da mutane a jami'a wajen karantarwa ta zama sababin wanda ya shigo jami'a ya zama lalatacce, kafin ya fita kai ne sababin gyaruwarsa. Amma ina kaga mutum yana ahalis sunna amma yana da ƙasawatul kalbi, busasshiyar zuciya. Shi zai zo ya karanta muku ya ce ga halin annabi, fa bima rahmatin min Allah linta lahum, annabi yana da tausayi, yana da jin kai, annabi kaza ne, annabi kaza ne, annabi wala yadfa'u sayyi'a bi sayyi'a, bai tun kuɗin mummunan abu da mummunan abu. In ya gama faɗa maka halayen annabi sallallahu alaihi wasallam, kana ɗaukar sa ka ɗora shi a ma'aunin da yake faɗa na halayen annabi, sai ka ga tsakaninsa da annabi ya kai sama da ƙasa wajen tazara. Da haka duk wani malami na ahalus sunna da yake jami'a ya zamanto ɗabi'unsa a aikace wajen mu'amala da mutane, mutane ba su ga tasirin karantarwa annabi ba, wannan ƙarya yake kawai, da'awa ce ta sunna ta baki, amma ba da'awar sunna ta aiki ba. Sannan baka wakilci sunna ba. Sannan amfanin mai kai ma ahalus sunna? Kana ahalus sunna ya zamanto kuma mutane suna kukawa da kai, wani ba ma wa'inda ba ahalus sunna ba, hatta ƴan uwan shi ahalus sunna ba su sha a hannun shi ba. Yanzu a nan biyu ke Kano, ba sai na faɗa ba. Yanzu akwai professor a ɓangaren history, ni na sani, shi yake tashi ya shiga ya fita, yana da aƙidar shi'anci, ya nemo wa ɗalibansa admission, ya ja ɗalibai a jiki, saboda yana so kafin ya fita daga jami'a sai an samu adadi. Duk yayin da ɗaliban suke da damuwa suna iya zuwa su bayyana mai, saboda ya shiga yana da hadafin yana so a samu adadi na wa'inda suke aƙidar shi'a su zama abin da suka zama, su samu abin da suka samu. Kai haka kake? Sai ga mutum yana ahalus sunna, cutar da ma sunnar yake, ba abin da yake mata. Wannan shine abin da yafi komai ban haushi da ban takaici. Ku je ku bincika jami'oi ku gani, za a faɗa muku malaman da suke kiran kansu ahalus sunna nawa ne ake kuka da su wajen mu'amala, nawa ne, nawa ne? Suna da yawa, ba za su kirgu ba. To da haka maganan gaskiya ce, dole ne mu yi ta. To da haka mutum zai zo ya karanta muku ɗabi'un annabi sallallahu da halayensa da kwalitinsa, da ka ɗora shi a ma'aunin sai ka ga shi kuma zero. To da haka duk wani malami a jami'a, in kai musulmi ne, ya zamanto kyawawan ɗabi'unka na musulunci sun yi tasiri wajen kafin ka bar jami'a adadin wanda ba musulmi ba sun shiga addinin musulunci saboda kai. Wannan shine ka ci karantarwa, ribar karantarwa kafin ka bar jami'a. Idan kai ahalus sunna ne, ka zama sababin ka kafin ka bar jami'a mutum nawa ne suka gyaru suka zama mutanen kirki. Wannan shine ka ci ribar karantarwa a jami'a. Kuma wallahi Na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da san babu ginshiki, ba yadda za a yi kai baka nufin alheri ga mutane idan Allah bai sauke sakamakon a kanka ba, ka jira kan 'ya'yan da ka haifa kai ma. Wannan shine abin da ke faruwa. Abu na gaba, akwai malaman da mun sani da yawa, wasu ba a Najeriya suka yi karatu ba, a waje suka yi karatu, ba su sha wahala ba. Inda suka zauna kyauta ake ba su, ana ba su albashi da allowance, amma sun dawo Najeriya suna karantarwa, suna wahalar da ɗalibai. Kai dan me ba a yi maka mugunta ba za ka zama mugu kana ma wasu mugunta? Akwai malaman da su sun fara karatun su ma a gida Najeriya, yayin da wasu suka yi musu mugunta suka kasa karatun, suka fita suka je waje suka yi karatun suka dawo. Yanzu suna nan irin muguntar da aka yi musu ko fiye da wadda aka yi musu ma suna mutane suna nan suna yi, kuma ba wanda ya sai magana. Kana jin tsoron kai magana, abu ya zama bala'i, ya zama masifa, mutum ya ce ai zai yi maganin ka sai ya kayar da kai, zai jira ka, akwai wanda za ku haɗu a madakata. Wannan duk yana faruwa a jami'o'i. Akwai wanda za ka ga ya tashi ya tafi karatu, kai kana malami a aji, wani ya girme ka, wani ya mahaife ka, wani sannan idan za a zo a yi maganan karatu zube ban ƙwarya in na addini ne, ka san kai ɗalibin shi ne, sai dai ka zo ka zauna gaban shi kai karatu. Amma in saboda ka samu dama ta shahada, wani haka za ka ga dattijan da ya girme shi a shekaru ko ya haife shi, bai mutunta shekarunsa, bai mutunta dattijantakarsa, haka za ka ga yana iya kallon dattijan ya mai tsawa saboda ya taho neman shahada. Haka ake. Bai karanta ba a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisi nan cikin littafin al-Imam Abu Dawuda. Al-Imam Abu Dawuda Suleiman bin al-Ash'ath bin Ishaq bin Bashir bin Shaddad bin Amr al-Azdi as-Sijistani, wanda ya rasu hijira 275. Babi ya buɗe, babun fi tanzilin nasu manazilhum, babin da ke magana wajen ka saukar da mutane matsayinsu. Hadisi na 4843, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa inna min ijlalillahi, yana daga cikin girmama Allah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce Ikrama zi shaibatul muslim, girmama ma'abucin furfura musulmi. Yayin da mutane suke girmama ka saboda karatunka, kana da ƙarancin shekaru, in sun girme ka, ka ji tsoron Allah, ka mutunta shekarunsu, ka mutunta farfararsu. Ba ni na faɗa ba, Annabi ya faɗa cewa inna min ijlalillahi Ikrama zi shaybatul muslim. Yana daga cikin girmama Allah ka girmama ma'abucin furfura musulmi. Wani lalura ce ta rayuwa, yana aiki a wani guri, an ce ana buƙatar kaza, a shekarunsa ya wuce ya zo ya zauna ya wannan karatun na neman wani abu, amma saboda lalura ba yadda za a yi su yayi. Kuma kai ba za ka so ba a wannan S ɗin da babanka ne ya je karatu wani guri, kana so a mutunta babanka, ka a wulaƙanta shi. Kai me yasa ba za ka mutunta baban wani ba? Sannan wa hamilul qur'an ghairil jafi fi gali fihi wal jafi anhu, sannan wa Ikrama dhi sultanil muqsid. Wannan yana daga ciki abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Da haka ni wannan shine saƙona. Yawwa, malaman jami'a, ko dai wannan abin wa'inda ba ina faɗa cewa ba duka ba, ko wanda muke da alaƙa da su kyakkyawar alaƙa, kuma muna kiransu abu ya taso. Na san mutanen kirki da yawa a ciki, wasu ma muna da alaƙa da su, amma su waɗannan matsalolin da na faɗa sun san akwai waɗannan matsalolin a cikinsu. Su ji tsoron Allah, su tashi su kame hannun waɗanda suke azzalumai ne a cikinsu. In ba haka ba, wannan zaluncin su ma babu yadda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙyale su. Na faɗa, na ce nawa ne daga cikin ɗalibai suka mutu, wani heart attack ya kama shi ya faɗi ya mutu saboda firejin da yake fuskanta gurin malaman jami'a. Sun san wannan. Nawa ne daga cikin ɗalibai, ɗalibi yana shekara ta huɗu Zai gama jami'a ya samu matsala a jami'a, saboda wannan damuwar ya je ya kashe kanshi. Nawa ne? Yanzu akwai jami'ar da na bincika, akwai faculty ɗin ɗalibai mutum 60 da wani abu suka fara, amma wanda za su gama gabaki ɗaya yanzu ba su wuce mutum biyar ba a faculty. Duk a hankali a hankali an watsar da su. Ku duba system ɗin karatun duniya ku gani, kullum matso da karatu ake yi kusa, abin da yake nesa a matso ɗalibai shi kusa, dan ana so a gane karatun. Sai mu a Najeriya kullum malaman ƙara ma karatun wahala suke yi, ƙara ma karatun wahala suke. Saboda haka na ba da misali cewa ga wani nan ɗan Shi'a ne, yana da aƙida, ya yi amfani da damarsa, yana so sai ya gina wasu ɗalibai, ya jawo su a jika, wanda yake da matsala ya warware, a lokacin da malaman sunna da yawa wani ko sallama kamai ma ya maka kyakkyawar amsa ba zai ba, saboda bai so ka samu alaƙa da shi. Kuma na faɗa, daga cikin malaman nan akwai wanda suke da auren su ma ahli sunnati wal jama'a ne, amma kana ɗaukar mutum ka ɗaura a ma'aunin abin da yake karantar da ku na sunnar Annabi da halayen Annabi da ɗabi'un Annabi, zaka ga zero ne shi, babu komai. Sannan na faɗa na ce akwai wanda su ma da sun fara karatun nan sun kasa a Najeriya, saboda sun haɗu da matsaloli, sun fita wajen ƙasar sun yi karatu. Wasu ba kasa suka yi ba, dama ba a ƙasar suka yi karatu ba, sun yi karatu a waje, ana ba su albashi da allowance da gida mai kyau, amma sun dawo Najeriya suna mutane mugunta. Sannan akwai wanda ya fi ka shekaru ya zo yana karatun nan, ka ji tsoron Allah ka mutunta shekarunsa. Sannan irin wannan abin da ya faru a cikin kwanakin nan, ana jarrabawa ƙarfe 2, a ran da aka waye gari a canja tam ɗin a mayar da shi 11 ran Juma'a, ba tare da ɗalibai sun sani ba. Wani bai gari, yana wani gari, yana jiran ne ya taso a daidai lokacin ya shigo. Wallahi wannan abin zalunci ne, kuma Allah ba zai ƙyale shi ya ci gaba da tafiya haka ba. Ko ku gyara, Allah ya gyara muku kuma bisa ga ka'ida na inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin, ko kuma wallahi ku ci gaba da tafiya haka kuma, haka kuma Allah zai ta kawo wasu azzal. Wannan mu shine saƙon muke faɗa. Kuma in zaka ce zaka jira ni ne, ka daɗe baka jira ni ba, ka jira ni mana. Wannan shine yawa abin da nema Allah alƙawari kenan. Ba wani abu da duk duniya zan rasa shi ko me na yadda in rasa shi, da wata matsala ta taso waje kamata a faɗa mutane gaskiya, a ja baki a shiru. Ai dama mun ce ita wannan makaranta duk wanda karatu ya zo kan shi za ta yi. Wannan shine da aka yi wannan saƙo na zuwa ga malaman jami'a ne. Yawa farko daga nan jihar Kaduna, sannan duk inda wani malamin jami'a yake musulmi, sannan khususan ahli sunna, da su saƙona yake. Saboda haka duk kuma wani malamin jami'a da ya amfani da damarsa ya kayar da wani ba bisa ga ya cancanta ya kayar da shi ba, to ina roƙon Allah shi ma duk abin da ya tasa a rayuwarsa zai yi, shi ma Allah ya kayar da shi. Wannan ne shine abin da zan faɗa. In dai kana ba kuma ba ni ba ne na faɗa, Annabi ne ya ce: "Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim." Allah, duk wanda ka jibinta mu wani abu na dama ya tsanantawa mutane, ya takura musu, ya gallaza musu, ya sa su cikin wahala, Allah ka takura mai shi ma, ka matsa mai, ka sa cikin wahala. Wannan shine da ka duk wani malamin jami'a da yake da nufin alheri ga 'ya'yan wasu, yana so su zama wani abu, to muna roƙon Allah ta'ala, Allah kamar yadda shi wani abu da zuri'arsa. Duk wanda kuma a zuciyarsa da damar da yake da ita ya amfani da ita wajen gallaza ma 'ya'yan wasu don kar su zama wani abu, ya masu mugunta, Allah ga ka gashi, abin da yake nufi ga wasu, Allah ka aiwatar da abin a kansa don tsarkin sunayenka. Wannan shine abin da zan faɗa. Kuma kamar da na ce, ga ɗalibai nan za mu tafi neman musu admission, kuma da sunan wannan organization ɗin ta As-Sahabatul Kiram. Idan mun zo ni muka ce muna nema, babu ɗana babu ƙanina, duk wanda za mu neman musu 'ya'yan jama'a ne. Na farko muna da haƙƙi mu nema, mu 'yan Najeriya ne, ɗaya kenan. Na biyu, duk wanda muka zo muka ce muna neman admission ya mana, in ka mana Mu zo mu rubuta a tarihi mu ce wane yayi abin arziki sanda yake da damar kujerarsa. In ba kai mana ba, mu zo mu ajiye. Ran da karatu ya zo kanka, mu zo mu faɗa abin da kai wa al'umma na cutarta da tsiya, shi ma tarihi ya kiyaye ga abin da kai. Wannan shine. Sannan kuma duk in wata dama kake da ita, da a ce ta dawwama ga wani, kai da bata sadu zuwa gare ka ba. Lau damat li ghayrika ma wasalat ilayka, ita ce ka'ida. Ko kai abin alheri ka tafi, tarihi ya ruwaito, ko kai amfani da damar ka kai abin tsiya ka tafi, shi ma tarihi su ya ruwaito. Dan at-tarihu la yarham, tarihi bai jin tausayi, duk abin da kai su ya ruwaito. Saboda haka mu yi ƙoƙari lokacin da duk Allah zai ara mana dama, mu yi abubuwa wanda sanda zaka bar guri ya zamanto mutane kuka suke yi, baƙin ciki suke yi da barin gurinka. Wannan shine ka ci ribar zamanka a guri da mu'amala da mutane. Ko mutuwa kai, ya zamanto mutane na kuka da barinka duniya. Amma sanda zaka je ka riƙe wani matsayi, ka riƙe mukami, sanda zaka bar guri mutane murna suke da barinka, suna ganin cewa ko ka bar duniya mutane na murna gara da Allah ya sa ka bar duniya. Yanzu irin wannan ne zaka ga ɗalibai wani ya fara tunanin malam wani tun da amfani da damarsa ya sa na zama kaza, harkar ta'addanci kullum yaɗuwa take. Daga nan ne in ba sa ba nan gaba sai ka ga irin wannan abin ɗalibai sun fara tunanin to malam wani tun da ya zama kaza, to bari sai mun ji gidan shi, muwa sai mun yi maganin shi. In ba sa ba sai ka ga an fara tunza da mutane zuwa ga ɗaukan mataki na ta'addancin da yau a je a kashe wancan da sunan malamin jami'a ne don ya amfani da damarsa ya kayar da wani, gobe a je an kashe wani. Irin wannan aka ci gaba da sai an tunzara wasu zuwa ga ɗaukan irin wannan matakin. Saboda haka wannan shine kiran da nake da shi. Idan kunni ya ji, gangar jiki ya tsira. Kuma ina ƙara addu'a duk wani malamin jami'a da ya amfani da damarsa ya taimaki addini, ya taimaki ‘yan uwansa musulmi, Allah ka taimake shi. Duk wanda ya amfani da damarsa ya musguna wa mutane, to Allah ka san shi, Allah ka yi masa sakamako da irin abin da shi ma yi. Wannan shine abin da zan faɗa. Wassalamu alaikum wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.